Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa. Allah ya mana tsari da masharanta da mahassada. Akwai abin da ya daɗe na ɗore min kai daga jiya zuwa yau, na kasa bacci. Wai ya za a ce za a haifi jaririya mace, wai a ce za a yi mata kaciya? Idan da an yi lokacin babu addini sosai, ba a yi karantu sosai ba, babu abubuwan da muke da shi a yanzu, babu laifi. Amma yanzu an karantu, addini ya zurfafa, an ƙara sanin mahimmancinsa, sannan wai a ce wai za a haifi ya mace, wai a ce za a yi mata kaciya. Subhanallahi, wallahi babu kyau. Shi Allah da ya halicci wannan abu, shi ya san dalilin da ya sa ya halicce. Sannan kuma wani ya zo kai from nowhere, wai za a zo a yanke wannan ni'iman da Allah ya ma mutum. Wallahi babu kyau, wallahi babu kyau. Ba zan. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku. Zan yi magana ne akan premature ejaculation inda mutane ke fama da shi a society. So there are like four methods inda za ka yi amfani, insha Allahu strength ɗinka zai dawo daidai. Number one, you need a therapist. Two, you need medication, sai ka haɗa da magunguna. Three, sai ka dinga yin exercise, saboda exercise ma yana taimakawa. Sannan na huɗu, your partner have a huge role to play. Partner ka ita ma sai ta taimaka maka wurin farfado da kai ka dawo normal. Sannan na last wanda zan ba da bonus is, dan Allah maza ku rage shan siga, because babu yanda za a yi ka sha siga, ka sha siga, kai baka je ka motsa jiki, balantana ka yi burning ɗinsu, suna nan sun taru. Ta yaya wannan abun ba zai riƙe ka ba? So please ku rage shan siga. Sannan kuma Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, sannan ku jarraba. Allah ya taimake.